Duk inda kake tunanin ka san halin Bafulatani, a gaskiya in kai ba Bafulatani ba ne ka tafka kuskure. Domin a gaskiya duk inda kai bincike akan halin Fulani da yaudararsu da ƙaryarsu da ci da addini da tunzura al'umma ai faɗa da sunan musulunci, a gaskiya 'yan uwana musulmi ko 'yan uwana Hausawa ko 'yan uwana 'yan Najeriya musulmi da Kirista, to za mu tafka kuskure in muka ce mun san Fulani. Waɗannan al'umma aljanar al'umma ce. Shu'umai ne waɗannan mutanen. Ba ta inda ba sa rikiɗewa kamar hawainiya in suna son abu su yi amfani da sunan ko addini ko sunan ƙabila don su samu. Jama'a, ina cikin Facebook ina kalle-kalle ne ka cibis da bidiyo ɗin wani Bafulatani. A gaskiya Bafulatanin nan abin da ya faɗa ya tsima ni. Na yi awa 2 ina zaune ina mamaki abin da na ji daga bakin wannan Bafulatani. Za ku ji kuma ku yi haƙuri, ku biyo ni a hankali za ku ji. Bidiyo ne ma, ba audio ba ne, bidiyo ne, za ku gan shi, za ku ji abin da ya faɗa. Bafulatanin nan ko kuma Fulanin nan waɗanda gaba ɗayansu aka ba su kwangila ta kamfen, suka kuma zaɓi waɗanda za su yi wa kamfen ɗin 'yan uwansu Fulani. Kun san su Fulani fa, Bafulatani duk ta'addancin da zai Bafulatani baya ganin laifin ɗan uwansa Bafulatani. Kuma Bafulatani baya jin kunyar ƙarya, baya jin kunya iwa kowace ƙabila ƙazafi ko yaudar kowace ƙabila in dai zai biya buƙatarsa ta shugabanci, milki. To ‘yan uwana masu bibiya na ‘yan Najeriya gaba ɗaya da kuma ƙabila ta ta Hausa, za ku ga abin mamaki, ku biyo mu a hankali. A ƙasan nan kun ga irin ta'addanci, irin zubar da jini da Fulani suke. Duk ƙabilar da take ƙasar nan ta shiga bala'i da masifar Fulani. Duka. Kuma duk addinan ƙasar nan, in kai musulmi ne, in kai Kirista ne, in kai mai bin addinin gargajiya ne, ta'addancin Fulani ya shafe ka. In kai Bahaushe ne, in kai Bayarabe ne, in kai Inyamuri ne, ko kai ko ɗan wacce ƙabila ne, ɗan kudu ne ko ɗan arewa ko ɗan gabar ko ɗan yamma, ta'addancin Fulani ya shafe ka. In bai shafe ka ba live, ya shafi abokinka ko ɗan uwanka ko maƙocinka. Wannan babu tantama. To amma Fulani don tsabar rashin kunya da yaudara yanzu sun shiga mambararruka, ko da ke dama mun san in za a yi zaɓe daman da addinin musulunci suke kamfen a arewacin Najeriya. Kuma wa suke tunzurawa? Mu Hausawa. Saboda mu Hausawa muna da yawa. A Najeriya ana ce akwai miliyan 80 Bahaushe tsantsa. To a miliyan 80 ɗin nan musulmin Hausawa sun fi kowanne addini yawa. Shi yasa za ka ga Fulani sun haukace in zaɓe ya zo, sun shiga mambarurruka suna tunzura mu, suna ziga mu, suna haɗa mu gaba da faɗa da sauran addinai ko da sauran ƙabilu. Kuma sun tsaga sun ga jini. Mu Hausawa mu ma mu san laifinmu. Idan an yi ta ɓarawo, a yi ta mabisau. Mu ma Hausawa ane mana amfani da addini sai mu miƙa wuya kamar raƙumi da akala. To amma a wannan karan ai jiki magayi, mun ga ƙasƙanci da wulaƙanci da cin zarafi da kisan gilla, kisan kiyashi, kisan wulaƙanci, kisan ƙiyayya da ƙabilar Fulani suka yi wa ƙabilar mu ta Hausa, ko kuma garke minority na Fulani suka yi wa al'ummar mu ta Hausa. An ƙona Bahaushe da ransa, an yanka Bahaushe, an ebi 'ya'yan Hausa an kai masallaci an faɗe, an ebi 'ya'yan jinjiran Hausa an zuba karnukan Fulani sun ci, an ɗauki jinjirin Hausawa Fulani sun sa a cikin tukunyar miya. To yanzu Bahaushe da wanna idan za a kalle ka a ce maka wannan musulmi ne, wannan Kirista ne, karka zaɓi wannan, karka zaɓi wannan. By the way, ni ba 'yar siyasa ba ce, kuma ba na yi wa kowa campaign, kuma ba na goyon bayan kowa a ce a zaɓi wani, a'a. Amma abin da isa nake wannan magana, wannan gaɓo jahili da ƙiƙi maƙaryaci mayaudarin Bafulatani Da ni ka cibis da shi a Facebook. Shi yasa zan yi magana don in tashi Fulani su san Hausawa ba Hausawan jiya ba ne, Hausawan yau. Duk wani Bafulatani shiga taitayinsa in ba kwa son bankaɗa da terere, in kuna son kanku da lafiya. Tsaya in sa muku bidiyo ɗin nan, na san duk kun ƙagara don ku ji abin da mutumin nan yake faɗa. Bismillah maƙaryaci.
Eh, waye cikakken ɗan? Ba Atiku ne cikakken ɗan ƙasa ba? Kuma ya yi ƙabilanci, ya ce zai rusa ƙasa kenan, ya auri yaran kai Bola Tinubu. Kai Bola Tinubu akwai Bahaushiya? Bola Tinubu ya fi tsana? Bahaushe ne, ko ba haka ba? To kawai za ku
To ‘yan uwana Hausawa, kun ji abin da mutumin nan ya faɗa? Kun ga inda kamar yana da hankali ko ilimi, wannan maganar da ba zai faɗe ta ba, domin ya ruguza wanda ike so italla, ya kuma ɗaga wanda ike so isoka ɗin. Ni ba 'yar siyasa ba ce, ba ruwana da Tinubu, ba ruwana da Atiku Abubakar, ba ruwana da Kwankwaso, ba ruwana da Obi, ba ruwana da kowa a 'yan takarar nan. Ba 'yar siyasa ba ce ni. Amma duk wanda ita taɓa sunan Hausa, zai kamfen da sunan Hausa, ko itinzara Hausawa, ko iziga Hausawa, ko ice ai Bahaushe wannan yana son sa, wannan baya son sa, za mu fito mu ƙaryata ku da hujjoji da dalilai. Na farko ya yi ƙarya ya ce wai Atiku Abubakar shine ɗan asalin ƙasa. Wacce ƙasar? Yau Fulani kuna da shekara 218 shigowa ƙasar Hausa. Ba dan Hausawa ba, ba dan kakanninmu da suka tafka kuskure ba, da yanzu ba kwa ƙasar nan, da yanzu muna zaman lafiya, da yanzu Najeriya tana cikin manya-manyan ƙasashen duniya da ake zuwa a kalla mi alfahari da ƙasarmu. Kuka ruguza ƙasar nan, tattalin arzikin ƙasar nan kuka ruguza shi, zaman lafiya kuka ruguza shi. Kuna da bakin da za ku yi magana har ku ce wai Atiku ɗan ƙasa, a ina isa mu ɗan ƙasa Atiku? Atiku Bafulatani ne, Atiku haifaffen Wurna ne, Bafulatani ne, kuma ƙungiyar Miyetti Allah ta fito ta ce Atiku shi ne ɗan takararta, kuma shi ma ya fito ya ce shi Bafulatani ne. Uban Atiku Abubakar, irin Hausawan da i kashe da kakansa a Wurno, irin waɗanda ɗan Fodiyo ya yi amfani da su suka yi kadaddatsa Hausawa ne. Mun san fa sirri, kuna so ku ɓoye don kar mu tona wa Atiku Abubakar asiri, don kar mutane su san waye Atiku. Kakan Atiku Abubakar su ne wanda suka yi kadaddatsa Hausawa a ƙauyuka na ɗan dotan daji. Ko kun ɗauka ba mu sani ba? Yaushe Atiku Abubakar izo har za a ce wai shine ɗan asalin ƙasa, wai Bola Ahmad Tinubu ba ɗan asalin ƙasa ba ne? Wannan rashin kunya ce da kuma rena hankalin Bahaushe. Wai kuma har ka buɗe baki wai ice wai Atiku, wai Bola Ahmad Tinubu ya auri Bahaushiya ne? Wai wa Bola Ahmad Tinubu ya wasa? Ka duba ka ga ƙarya. Idan Bahaushe yana da miƙiya a duniya, su ne Fulani. Duk inda Bafulatani yake shine miƙiyin Bahaushe. Ba Yarabawa ba. Ba Yarabawa ne suke kashe Hausawa ba, Fulani ne. Ba Yarabawa ne suke ƙona Hausawa a ransu da mota a mota ba, Fulani ne. Ba Yarabawa ne suke ɗiban 'ya'yan Hausawa suke zuba wa karnuka suke ci ba, Fulani ne. Ƙarya kake. Bola Ahmad Tinubu, ni kwa ni na san Bola Ahmad Tinubu domin na san waɗanda suke aiki a gurinsa. Sun faɗi irin rawar da ike takawa ta taimakawa Hausawan da idan aka kore su aka hana su admission a arewa, daga musulmin har kiristan, in suka je Legas ake taimaka musu. Ina da sunannakin yara maza da mata, musulmi da kirista, Hausawa, waɗanda a nan a ƙasar Hausa aka hana su admission a jami'ar Bayero, a jami'ar Kafin Hausa, a Katsina, a Zaria, duk dama ba a zancen Sokoto. Aka hana su admission a kan su Hausawa ne. Suka tafi Legas aka yi musu hanya. Bola Ahmad Tinubu waɗansu ma ya tura su ƙasashen waje, musulmi da kirista Hausawa.
Wannan abin da Bola Ahmed Tinubu yi, za ka kawo min sunan guda ɗaya tak Bahaushe wanda ma ita magana da Atiku Abubakar a ɓangaren ya taimaka min da wani abu? Bai taimaka a 'yan garinsu ba ma. Hanyar garinsu na je na ga hanyar motarsu akan shi a jirgi ike yawo. Atiku Abubakar mutum ne marowaci kuma miƙiyin Hausawa, miƙiyin Hausawa na gidi. Me ya haɗa Atiku Abubakar da Hausawa? Mutumin da a sitirin ɗinsa ba a magana da harshen Hausa. Muna da bidiyo wanda baƙo ya yi, ba Fulatani izo daga Sokoto, irin 'yan uwansa na Wurno, 'yan ta'adda, to baya jin Fulatanci. Sai mai karɓar baƙi ya ce sai sun nemi izini a wurin oga. Atiku Abubakar ice baya jin Turanci? Hausar da ba a yi ba kenan, ba a Hausa a sitirin ɗin Atiku Abubakar. Ku kalli Hausar Atiku Abubakar ma. To saboda haka a waɗannan 'yan takara mu Hausawa muna da manya-manyan miƙiya guda biyu. Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar, waɗannan miƙiyanmu ne duka, sun nuna mana ƙiyayya ɓaro-ɓaro. Rabi'u Musa Kwankwaso da i gwamna haka i ebo Fulani daga Adamawa, daga Bauchi, daga Gombe, daga Sokoto, daga Taraba, ya ka kawo su nan garin Kano, yana ba su scholarship da sunan su 'yan jihar Kano ne, aka ƙi ɗaukar Hausawa. Ina da dalilai, ina da hujjoji. Wanda duk iji magana ta daga zancen Atiku har zancen Tinubu har zancen shi Rabi'u Musa Kwankwaso, ku doka na a kotu, bana buƙatar lauya, ina da saidoji. Yaran da aka ɗauka suna nan, maza da mata, musulmi da Kirista. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙi ɗaukar su. Kuma yaran da suka rasa admission a nan aka yi musu hanya suka tafi Lagos, Yarabawa ne suka taimaka musu, musulmi da Kirista suna can suna karatu. Wasu aka biya musu suka shiga jami'a a Lagos, wasu Ibadan, Bola Ahmed Tinubu ya biya musu. Ku ji tsoron Allah. Hausawan fa yau ba su ne Hausawan jiya ba. Ba za mu yadda waɗanda ba sa ƙaunar mu kuce su suke ƙaunar mu, waɗanda suke ƙaunar mu kuce su ne miƙiyan mu ba. Mu miƙiyan mu ba Bola Ahmed Tinubu ne miƙiyan Hausawa ba, a'a, Atiku Abubakar shine miƙiyan Hausawa. Ai Atiku Abubakar ɗan wannan ne ko? Ai Atiku Abubakar ɗan adawa ne. Ya taɓa fitowa ya ce ta'addancin da Fulani suke ya dace ko bai dace ba? Idan Bola Ahmed Tinubu, mun ji a gurin mijiya mai ƙarfi, baya so irin ta'addancin da ake, yana son zaman lafiya a ƙasar gaba ɗaya. Amma ai mun ji a mijiyarmu mai ƙarfi Atiku Abubakar yana cewa shi in ya ci sai ya inganta rayuwar Fulani. Duk fa abin da kuke a gurin zaman ku, muna da kunne, muna da ido a gurin ku. Abin da Fulani suke wa Hausawa, ba Yarabawa ne suke wa Hausawa ba, Fulani ne. Ga ɗaya daga ciki.
Wato nayi wanda nika in ban maganganun nan bai iyawa. Wallahi ciwo an gare su malam, wallahi ko ina kwana na tuno da waɗanga abubuwa malam, zuciya ta ka tafasa. Mallam kadiba yadda ake kashin bil'adama. Wata mace an ka bada labari da ita da mijinta da 'ya'yan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambayi miji ya ce wannan mata ta ce wa'annan 'ya'yana ne, wannan fa an ka ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar gaban mijin gaban sauran 'ya'yan, an ka ce mata to mun baki zaɓi biyu. Kuma masu bata wannan zaɓi wa musulmi ne, ita matan musulma ce, su musulmi ne 'yan uwanta. Wannan ɗan naki babban ɗanke ko ya kwana da ke, ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu. Ta fashe da kuka, amma ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi adda ciwo ba, nan gaban sauran ɗiyan gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi adda ciwo ba, kuma da ya kwana ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran 'ya'yanta, gaban mijinta. Don Allah ku te ku tambaye ku yara kuke sadda an kai yaƙin Biafra ba ku da ku te ku tambaye iyayenku don Allah sadda an kai yaƙin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin. Amma masu inda 'ya'yan musulunci na annan suna musulmi 'yan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne.
To ina wannan ɗan ta'addan da ike cewa Bola Ahmed Tinubu baya son Hausawa? Yarabawa ne suka yi wa Hausawa wannan abin ko kwa Fulani? Dangin Atiku Abubakar, danginka Fulani ne. Atiku Abubakar duk firar da ake da shi a gidan talabijin ba mu taɓa ji da aka tambaye ya yi zancen tsaro ba. Amma mun ji Bola Ahmad Tinubu ya yi zancen tsaro. Atiku Abubakar da aka yi ambaliyar ruwa a jihata bai je ba, bai jaje ba, ba abin da ita taimaka. Bola Ahmad Tinubu ya je ya taimaka da abinci, ya taimaka da abin rufin kwanuka, ya taimaka da kuɗi. Atiku Abubakar bai komai ba. Kuma wannan Hausawan kuke so ku yaudara ku ce a zaɓi Atiku Abubakar? Abin da kuke so ku ce kenan. Wallahi Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso ba Bahaushe mai nutsuwa mai hankali wanda isan darajar kansa irin kisan kiyashi, kisan wulaƙanci da ake mana, wallahi ba Bahaushen da zai zaɓe su. Ƙarya kuke. Ba Bola Ahmad Tinubu ne miƙiyin Hausawa ba. Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso da Buhari, waɗannan su ne miƙiyan Hausawa. Duk inda Bafulatani ike a doron ƙasa miƙiyin Bahaushe ne. Kuma ina da hujja, ina da dalili, ga wata daga ciki.
Ba yan waki ba ne, mu mun kaje kuma ba mu yi waki ba, kuma mu sudin ne. Mu ba zauro muke ake mu sudin ne, mu sudin ne. Ko ba gaskiya ba? A radun Allah duk inda aka kashe bahilla ke guda. Kowane gari ne, wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahilla ce guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne an ga kashe shi bahilla ce ne, ko dan banga ya kashe shi.
Ina yawa.
Ko dan banga ya kashe shi, ko kuma jami'an tsaro.
To wannan ita ce ƙiyayyar ɓaro-ɓaro da Fulani suke wa Hausawa. Waɗannan wanda suka ce a kashe Bafulatani ɗaya ko jami'in tsaro ne sai sun kashe Bahaushe 120. To ba a kashe su ba ma suna kashe mu. Malayoyi suka kashe wajen miliyan 2.5. Tun da Buhari ya hau yau shekara kusan 8 an kashe Bahaushe fiye da wajen miliyan 2.5. Dubbannan ƙauyukan Hausawa ya zama kufai. Ina Atiku Abubakar ya taɓa magana? Shehin malami, ba ni labari.
Ku bari in yi muku ishara, tsakaninku da Allah mun samu matsaloli arewacin Najeriya ko ba mu samu ba? An samu kashin mutane Zamfara ko ba a samu ba? An samu Kaduna ko ba a samu ba? An samu Sokoto ko ba a samu ba? An samu Maiduguri ko ba a samu ba? Katsina haka, Neja haka, Kebbi haka, duk wanda ya san inda Atiku Abubakar ya taba kai tallafi ko da na naira 20, na kalubalance shi ya hito ya nuna muna. Al'ummar wata ba al'ummar manzon Allah ta ba, ƴan uwa ne na musulmi ko ba ƴan uwa ne ba? Saboda kun mai da mutane da kwanya ta kifaye, yanzu za ku zuwa ku ce ai Alhaji Atiku Abubakar, a'a sai mu ce kai dai dan naira ta Allah kake, aljihun kana ka kawa kamfen.
To mun yi wa Allah godiya. Ba abin da za ku yi mana tallan Bafulatani a yanzu, Atiku ko Kwankwaso, ku yaudare mu. Na ji yaudarar da Rabi'u Musa Kwankwaso yi a Legas. Zan tona mar asiri shi ma. Azzalumai, miƙiyan Hausawa, mayaudara, munafukai, duk abin da kuke da Atiku da Kwankwaso a tafin hannun Hausawa kuke. Ba Bahaushe na gari wanda isan mutuncin kansa, isan darajar kansa, irin kisan kiyashi, irin kisan ƙare dangi, irin kisan wulaƙanci da ake daga Rabi'u Musa Kwankwaso har Atiku, ba da ya taɓa buɗe baki ya ce uffa. Ta'addancin da Fulani suke wa 'yan Najeriya gaba ɗaya, ba iya Hausawa ba, bai kamata a ce mu 'yan Najeriya mun kalli Atiku Abubakar ko Rabi'u Musa Kwankwaso mun zaɓe su ba. Kun manta abin da suka yi? In kun manta ga wani abu in tuna muku.
Ali kai! Abdullahi kai! Kai!
Hassan Lawal, ɗaya daga cikin wanda jirgi ya hatsari da mu
Shine gwamnatin Fulani. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, ‘yan uwana Hausawa, mu Hausawa specifically mu ake so a yaudara domin mu ne masu ƙuri'u da yawa, mu muka fi kowace ƙabila yawa a ƙasan nan. Mu sani ba mu da miƙiya sai Fulani. Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, idan muka zaɓe su za a ci gaba da kisanmu, za a ci gaba da ƙasƙanta mu, za a ci gaba da wulaƙanta mu, za a ci gaba da hana mu admission, za a ci gaba da hana mu karatu, za a ci gaba da hana mu noma, za a ci gaba da hana mu zama a gidajenmu, za a ci gaba da mana faɗe a gaban 'ya'yanmu, za a ci gaba da yi muku luwaɗi a gabanmu, za a ci gaba da ƙona mu da ranmu. Hausawa, wannan ta'addancin fa Buhari shi ya ɗaura gindi ake da hannun sarakunan Fulani, da digatan Fulani, da 'yan majalisun Fulani, da gwamnonin Fulani, da shi Buharin kansa da hannunsa dumu-dumu a ciki. Da ya iya sa hannu a sa su a list ɗin 'yan ta'adda, me aka yi? Da aka sa su sai i hana a ɗauki mataki, ya ce 'yan uwansa ne Fulani, kar a taɓa su. Sojojin Najeriya, kar mu ga haushinsu. Zaratan sojojinmu, mi musu addu'a Allah i kawar da gwamnatin Fulani, gwamnati wanda ba Fulani ba su zo su riƙe, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Wanda ɗan takarar ƙasa, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ne ba Fulatani kuka je yana zancen tsaro? Babu. Babu wani ɗan takara da ike zancen tsaro a ƙasar nan. Amma shi Bola Ahmad Tinubu ɗin da aka ce wai shi ne miƙiyin Hausawa, akan haka nake maganan nan, ni ba na siyasa, ba 'yan siyasa ba ce ni. Amma Bola Ahmad Tinubu na ga firarsa da ice abin da ike so i fara kawowa tsaro, ba na kwaina sai da zakara. Da Allah ku samu Bola Ahmad Tinubu.
To mai girma, yaya sha'anin kamfen ke gudana?
Things are going very well.
Lafiya kalau, ina da ƙwarin gwiwar cewar idan dai za a yi adalci a wannan zaɓen, to zan zama fa a gaba.
Fair. I'm the front runner.
To kamar menene abubuwan da za ka fi baiwa muhimmanci idan ka samu aka rantsar da kai a ranar 29 ga watan Mayun 2023?
What are your priorities?
Security and economic
Tsaro da tattalin arziki za a farfado da su da gaggawa ta hanyar samar da aikin yi da yi wa manufofin kuɗi garan bawul, sannan a yanke shawara dangane da batun tallafi, za a cire ko ba za a cire ba.
Subsidy need to be decided upon and removed.
Security.
To alhamdulillah, Hausawa, abin da nake so mu nutsu. Fulani suna amfani da addinin Musulunci suna yaudara. Wannan abu ba sabon abu ba ne. Abin da suka yi kenan a zaɓen Buhari, yau muka zaɓi Buhari da kuɗinmu da lokacinmu. Ya ɗaura gindi ake mana kisan kiyashi, kisan ƙare dangi. Hausawa da sauran al'ummar ƙasar nan, kar Fulani su yaudare mu. Ni ba 'yar siyasa ba ce. Bola Ahmad Tinubu da sauran 'yan takara waɗanda ba Fulani ba, waɗansu ma ban san sunansu ba wallahi. Ni ba da matsala da kowa, ba ni kuma da ɗan takara. Amma mu duba man mu ga abin da ake faɗa a kan kowanne daga ciki. Kowa san Albani Zaria. Albani Zaria ba Fulatani ne, akan faɗar gaskiyarsa su Fulanin su suka kashe shi. Su Fulanin, su waɗannan Fulanin su suka kashe shi. Akan yana faɗar gaskiya. To ku tsaya ku ji abin da dama ya daɗe yana sukan malaman Fulani, irin abin da suke yi in an zo zaɓe suke ce a zaɓi mugaye. Albani Zaria, rufe min magana ta.
Ɓangaren Kaduna suka rinka fitowa suna goyon bayan Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, har suna yin shirye-shirye suna cewa naka sai naka, suna cewa ai bayan Sardauna ma ba a sake samun wani Sardauna ba sai Sardaunan ganye, wanda wannan mutum ya bayyana cewa kasurgumin azzalumi ne, macuci ne, duk inda zalunci da barna suka bayyana ya riga ya gama bayyana su. Amma sai zama shugabannin malamai jibga-jibga waɗanda ake ji da su na ƙungiyar Izala sai suka fito suka
Ɗauka yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe, duk abun da ake musu Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya?
Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta ringa kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.